To alhamdulillah ala kulli halin, shi dai wannan shiri namu na Ina Muka Dosa yakan da wato ɗauko batutuwa da ya kamata a yi ɗan tattauna a kai, wato maudu'ai kenan kala-kala. An ce maudu'i guda ɗaya kenan wanda za a jawo hankalin al'umma, a yi kira ga gwamnati, a isar da saƙon al'umma ga gwamnati da mahukunta da kuma dukkanin abubuwan da ake neman a ga gyara a kai. Wato wannan fili namu mukan tattauna a kai, mu ɗauko ƙwararru da za su yi mana fashin baki, kuma tare da 'yan jaridu da muke tare da su, wanda su ma sukan faɗi albarkacin baki gwargwadon abin da ya sauwaka. To alhamdulillah, yau shirin namu zai yi duba ne na tsanaki akan wato shirye-shirye da ake yi na bikin cikan Najeriya shekaru 65 da samun 'yancin gashin kanta, wato daga Turawan mulkin mallaka. Wanda a wannan shiri a wannan yammaci abin da za mu yi shine cewa tun da ya zama na kaman jajibere ko ba jajibere ba dai, ya zama sauran yau da gobe, insha Allahu za a shiga cikin wato ranar da za a yi cikakken biki inda shugaban ƙasa zai gudanar da jawabi ga al'ummar ƙasa, sannan kuma za a yi shagulgula na nuna farin ciki da murna da aka sami 'yancin kai shekara ɗaya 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 har 65 ba wasa ba ce. To alhamdulillah ala kulli halin, shirin kamar yadda na gaya muku zai yi duba ne, za a duba a gani shin daga wannan shekaru 65 da aka kafa wannan, wato aka samu 'yancin kai, riba muka samu ko faɗuwa. Za mu duba na tsanaki mu ga wace riba aka samu. Za mu duba mu gani da farko ma tukunna wace irin gwagwarmaya aka fara yi kafin a kai ga samun 'yancin kan. Sannan mu zo mu karatun duba riba, mu duba ƙalubale, mu kuma duba inda za a dosa nan gaba. Za mu duba ta fannin tattalin arziki, za mu duba ta fannin zamantakewa, za mu duba ta fannin wato ilimi, mu duba na tsanaki kan fannin siyasa da dukkanin al'amuran da muke ganin ya kamata a ce an ɗan taɓo su a cikin wannan awa ɗaya da za mu yi muna wannan magana. To tare da ni kamar yadda muka saba akwai matashi na matasa mai tashe, Malam Muhammad Awal Suleiman, wanda da shi za mu fara yin shimfiɗar, sannan kuma baƙonmu Malam wato Muhammad Usman Gama shi ma yana gab da shigowa. Insha Allahu za mu tattauna da su, amma yanzu bari mu fara da Malam Muhammad Awal Suleiman.
Hajiya, barka da yamma.
An wuni lafiya?
Alhamdulillah.
Ya tattakin da aka ɗanyi?
Alhamdulillah.
To mun gode Allah. Allah ya zama gatan mai shiga cikin lamura. Allah ya ƙara kaifin basira.
Amin ya rabbi.
Wakilin talakawa.
Amin ya rabbi.
Najeriya saura 'yan kwana 2 ta cika shekaru 65 da samun 'yanci da ko mulkin kai ko cin gashin kanta daga Turawan mulkin mallaka. To Allah ya ji kan magabatanmu, wato mazan jiya, wanda suka kai komo wato wajen ganin an samar wannan ita ƙasa ta sami 'yancin kanta, inda aka haɗa abin da ake cewa amalgamation da kudu da arewa, gabar da yamma, duka aka haɗu gabaki ɗaya, aka zo aka fitar da wannan suna nata guda ɗaya a Najeriya, inda ta samu kanta. Ko shakka babu an kai ruwa rana, an kuma yi gwagwarmaya, an yi ƙoƙari. To ban sani ba Malam Awal, ko za ka ɗan iya mana tambihi na irin wato kai koman da manyanmu suka yi wajen ganin an sami 'yancin kan Najeriya, musamman ma manyanmu na arewa irin su marigayi Prime Minister Abubakar Tafawa Balewa, su marigayi Sardaunan Sokoto, har ma da can ɓangaren kudun su Awolowo, su Nnamdi Azikiwe, su marigayi Magajin Gari, duk wanda aka san da ya ɗan taka rawa. Ina ganin zai yi kyau ɗan tarihi a ɗan taɓo domin a yaba a kuma daɗa jaddada musu addu'a.
To alhamdulillahi, Hajiya, ina taya mu murna. Me yasa na fara da taya mu murna? Ba dan 'yancin kai ba, watakila da yanzu ba ma nan. Ƙila da muna can wata ƙasa muna da kwan Turawa. To amma alhamdulillahi, yau shekara 65 ba kwana 2 da samun 'yancin kan Najeriya. Kuma ni zan ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Alhamdulillah ala kulli hal.
Me yasa na ce miki kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Ba dan 'yancin kan ba, da ina tabbatar miki babu kafar yaɗa labarai mai zaman kanta. Da haka da ke da ba ma nan. Kin lissafo gwaraza, Sir Abubakar Tafawa Balewa, Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, kin taɓo Awolowo, Zik, Ironsi. Waɗannan mutanen kusan su ne za a iya cewa waɗanda suka Allah ya ɗora jaririyar Najeriya a hannunsu. Kuma alhamdulahi, ta bakin 'yan magana suka ce laya ta yi kyan rufi.
Alhamdulillah ala kulli hal.
Saboda a lokacin da Najeriya ta samu 'yancin kai, Hajiya, titi mai suna kwalta guda nawa ne wadda za ka ce ka tashi daga nan ka tafi wani wuri? Guda nawa ne? Makarantu, manyan makarantu guda nawa ne? Asibitoci manya guda nawa ne? Babu. Amma sanadiyar wannan 'yanci na kai da muka zama muna mulkin kanmu, yau gashi muna da jihohi 36, in ka hada da birnin tarayya 37.
Kuma ana neman a daɗa ƙara ƙirƙiro wasu ma.
Waɗansu ma suna ta nema, wadda in aka bayar ɗin na dimokuraɗiyya ne, waɗansu za su sake samun aikin yi, waɗansu za su sake samun kuɗi, za a samu ƙarin hukumomi, za a samu ƙarin duk wani abu da ake tunani da ma'aikatu. Waɗansu waɗanda suke ƙauye za su fito birni, saboda duk inda aka yi jiha ai akwai ƙauye da ke tashi daga ƙauye ya zama birni, saboda akwai hukumomin da za su zama ba su yi nisa da su ba.
Haka ne.
In kika duba lokacin da jihar Kano take haɗe jihar Jigawa, ai akwai rata sosai, wadda wanda yake Dutse a ƙauye yake, balantana kai mutum magana wanda yake Taura ko wanda yake Ringim, ko da ke tun da can Ringim babban masarauta ce, Dutse shi zai iya cewa sabuwa a cikinsu, kamar Dutse, Ringim, Kazaure, Gumel da Hadeja.
Ya saboda ta kasance hedikwatar ta
To na duka waɗannan tsaffin masarautu ne, saboda haka suna da ɗan alamu na ci gaba ko da lokacin da ake a Kano. Amma kamar Dutse da waɗansu yankuna, in kika duba lokacin da aka ce jihar Kaduna da jihar Katsina, za ki samu kamar su Kafur ai ba a labarinsu. To amma sanadiyar 'yancin kai aka samar da waɗannan jihohi wadda a yau suke da gamnoni, gamnonin kuma kowa yake iya ƙoƙarin shi. Duk yadda za ka zo yau, ai muna zama a nan, akwai wanda ya ce ba na yabawa, to ina ganin yau dai gashi na faro da alhamdulillahi, kuma ina ganin baki na fal yabo, ko ba haka ba?
Godiya ta tabbata ga Allah. Gaskiya.
Waɗannan mazan jiya da kika ce in yi ɗan tariyar baya, irin kai kawo da suka riƙa yi wurin ganin cewa an samu 'yancin kai, ba ƙaramin aiki suka yi ba.
Wajen ganin an sami 'yancin kai.
Saboda wanda suke riƙe da marar Najeriya ai sun san menene a Najeriya, yasa ba su so Najeriya ta zama ƙasa mai 'yancin kanta ba. Yasa suke so mu ci gaba da yi musu aiki, suna ba mu abin da suka ga dama a matsayin aikin bauta, wanda za su zo su duba su ga matasa lafiyayyu masu ƙarfi su ɗiba a tafi da su a sa su a jirgin ruwa, a ɗaure su da kaca, Hajiya, a ɗaura musu kaca a matsayin bayi.
Yin bauta, ƙangin bauta.
Kafin daga baya addinin Musulunci, ko da ke addinin Musulunci dama can akwai shi a arewacin Najeriya, Kiristanci ya shigo ta ƙasa ta ruwa, aka zo Musulunci ta nan ya yaƙi sana'ar bayi. Dama addinin Musulunci bai taɓa goyon bayan ka sai da mutum ɗan adam ba akan wani dalili ba.
Ɗan adam.
Aka zo aka yi abubuwan da aka yi, sai dai ba a rasa mai ake cewa ɗan gushe nan da can, wadda kuma ba wani abu ba ne mu musamman daga nan yankinmu na arewacin Najeriya, tun wancan lokacin da Ahmadu Bello, Allah ya gafarta mishi, ya hanga ya hango ya ga yanayinmu, ai ba a 1960 ba ne aka so a baiwa Najeriya 'yancin kai.
Haka ne.
A baya kaɗan 'yan kudu sun tashi haikan suka ce sai an baiwa Najeriya 'yancin kai. Ahmadu Bello ya duba ya kalla ya ga a arewacin Najeriya waye da waye muke da su waɗanda suka yi karatun boko a wancan lokacin. Ya ga cewa idan aka ba da ƙasa to za su dawo su danne musu yi mana mulkin mallaka, tunda karatun da abin da za a ce za a yi da ilimin boko za a yi ba da Muhammadiyya ba. Dama can su ba su da wani ilimi. Ko lokacin da su tura mulkin mallaka suka zo a kudancin Najeriya, kudu maso yamma da kudu maso gabas, waɗannan wurare biyu ba su da addini, ba su da addini, ba su da al'ada. Saboda in kin lura al'adarsu babu ita ai. Yanzu duk wanda ya ce singileti ne da zani ko shine al'adarsa, ai sai ki ga to ya aka yi ya samu singlet, ya aka yi ya samu zani, ai baƙuwar al'ada ce.
Zani, haka ne.
Amma yau kin ga har yau dan nan gani ai da kayan da ba irin na bature ba, kuma duk inda ake magana al'ada na fusa ce ya shiga irin ta al'adar su.
Haka yake. Kuma turawan su ma in sun zo sukan yi sha'awa su saka.
Yawa suka ya ai ba zan manta ba, ina ganin kamar Bill Clinton ne ko Bush ne. Bill Clinton da shi zai iya tuna wanda ya zo Ina ganin ya je Niger, akwai jihohi da dama da ya je, an sa masa babbar riga da hula.
Sosai.
To a lokacin da ake ƙoƙarin samar wa Najeriya 'yanci ta zamo ƙasa dunƙulalliya mai 'yancin kanta, shi Ahmadu Bello, kamar da na faɗa, ya hanga ya hango, ya ga a wannan lokacin in aka ba da 'yancin kan babu waɗanda za su taimaka masa su yi aiki.
Kanta, haka ne.
Wannan shi yake nuna maka ba kowane ci gaba ba ne zai zo maka lokaci ɗaya ka rungume shi.
Sai sannu a hankali.
Sai sannu a hankali.
Da rarrafe.
Sai ka ga cewa shin idan ka karɓi wannan ci gaban kana da yadda za ka yi da shi? Kamar kai ne ba ka da maganin maciji, kin san na hirar da mai
Ubala mai maciji.
yawa, ba ka da maganin maciji, sai a ce maka ƙaton maciji sun je ka ɗauko shi. Ka san ka ɗauka ƙila za ka sayar ka samu kuɗi, amma in baka iya kama ba, ba za ka je kama ba.
Sai ya kama ka.
Ko kuma ya sai ya kama ka. To wannan dalilin ya sa Ahmadu Bello ya tsaya ya ce a'a, a dai dakata. Sai da ya ga cewa a yankin namu an samu masu ƙwari irin Sa'adu Zungur ɗin nan, duka ai suna daga cikin waɗanda aka baiwa hukumomi suka rirriƙe ƙarƙashin ƙasa. Waɗansu sunayensu bai fito an san da cewa ga abubuwan da suka yi ba, irin gudunmawar suka taka ba.
Rawar gudunmawar da suka taka ba.
To amma a wancan lokacin da ake da jihar Arewa, ake da jihar Kudu, shi Ahmadu Bello sai ya ga da ya tafi can tarayya ya zama firimiya, prime minister, sai ce a gwanda a zo a bashi gwamnan yankin Arewa.
Ta.
A wannan zaman nashi ya gina ABU Zaria, wato Ahmadu Bello University Zaria, jami'ar da take Zaria.
Jami'ar Zaria.
Kin ga bai kai ta Sakkwato ba.
Samaru gari guda.
Eh, bai kai ta Sakkwato ba. Har yau Hajiya, ina gaya miki, har gobe kuma, in dai ba a yau da yamma da vice chancellor da gwamna da sauran mahukunta za su haɗa ce to a yanke filin da ya rage a sayar ba, har yau akwai fili wanda zai gina wata jami'ar a cikin Samaru.
A cikin Samaru. Sosai.
Wanda kin ga abu ne da za a ce ko ka ƙi ko ka so, dole ka ce da mijin iya baba, dole ka yaba wa Ahmadu Bello. Aka zo magana ɗaukar sojoji, saboda ai duk lokacin da ka ce ka yi gida, abin da ke tabbatar da gida kana iya tsare gidan naka. Shi yasa yawa ko aure mutum ya yanzu sai a ce ai wane bai iya tsare gida, ko ya kasa riƙe gidan, ko a ce matar ta fi ƙarfin shi.
Ingantaccen tsaro. Haka ne.
To ƙasar taka kana da dakaru waɗanda za su iya riƙe ƙasar. Wannan dalilin ya sa zai taso.
Ko da wani abin kaje ya koma.
To sannan a hankali wannan ƙarancin adadin sojojin da muke da su a wancan lokacin, duk da irin ƙoƙarin da ya nace a dakatan, shine abin da ya jawo da aka zo aka lissafa adadin 'yan Najeriya. Ina ga a 1964 ko aka yi wannan ƙidaya. Da aka yi ƙidaya, 'yan arewacin Najeriya dama mun fara ko ina yawa. In kika dubi arewa maso gabas, kika taho arewa maso yamma, za ki ga mun fi kowane ɓangare yawa.
To ai a gida ɗaya sai ka samu mutum 30.
In ba kamar yanzu da aka tsorata mutane aka razana.
Mata huɗu da 'ya'yaye da yawa.
Abubuwa dai kuma yanayi da muka saki gaskiya muka kama lalube abin da ga gaskiyar nan muna gani kuru-kuru ya muka sake ta muka je muke neman wata gaskiyar. Yasa yanzu mutum kana gani wani baka isa ka riƙe biyu, uku, huɗu ba. To amma da sai ki ga ai mai mace ɗaya ai abin tausayi ne. Kai ba ma al'adar Bahaushe ba ce zama da mace ɗaya a wancan lokacin.
Aminin gwauro.
Eh, har ana masa kirari da aminin gwauro. So za ta yi tafiya, wani abin zai taso a tura ta. To wannan dalilin bayan an yi wannan ƙidayar, waɗansu daga musamman kudu maso kudu sai ga cewa ba a yi musu daidai ba. Da haka su za su tashi su bore su ma yanke su ce su ba ma sa son ƙasar. Nan aka zo har aka yi yaƙin basasa, ko kafin nan su a Ahmadu Bello aka zo maganar a cire su a kau da su don ana ganin su ne dirka. A haka a haka aka yi amfani da na cikin gidansu aka halaka su, ya zama cewa babu su. To Hajiya, na ɗauko miki tarihin, ina ɗaukowa in haɗa miki da bara da bana, saboda ai ba misali a ce tarihi ba ne na aji.
Da haka ne.
Abin da ya faru ya faru, muka rasa su Ahmadu Bello Sardauna Sokoto, muka rasa shi ma Prime Minister Sir Abubakar Tafawa Balewa, wanda dukansu waɗannan mutane guda biyu gwaraza ne waɗanda sun yi wa arewacin Najeriya aiki ta hanyar yi wa Najeriya aiki.
Sardauna Sokoto.
To daga nan sun sadaukar da rayukan sun tafi, rayuwarsu ta tafi.
Sun sadaukar da rayukansu da lokutansu, Kuma sun yi aiki lokacin tun da ba almundahana, babu coge, babu ojoro, babu son zuciya. Aiki ne kawai so ake a gina ƙasar.
Ai duk da haka a wancan lokacin akwai waɗanda suke musu ganin cewa
Na wannan 'yan zagon ƙasa ne.
Ana ganin cewa fa wai akwai waɗansu abubuwa da suke yi ba daidai ba. To kin ga inda waɗannan 'yan adawan za su dawo yau su ga halin da ake ciki, kuma me za su ce? Kin ga ai a faɗuwa za su yi musu sujada.
Wai Allah.
Su ce ai ba mu san ko mala'iku ba ne cikin fata da jini irin na mutane.
Sosai. Allah sarki, haka ne.
Abin da ya faru ya faru, Hajiya, har aka gangaro aka samar da hanyoyi, aka samar da makarantu, aka samar da ma'aikatu. Kuma ma'aikatun nan da aka yi, sai aka yi ƙoƙari waɗansu ma'aikatun domin a 'yanta arewacin Najeriya sai aka kawo su arewacin ƙasar.
Ƙasa.
Saboda in kin lura, me yasa Zaria take da makaranta ta koyon tuƙin jirgin sama?
Take da makarantar makamai.
Me yasa Zaria take da kamfani na ƙirar makamai na gwamnatin Najeriya?
Na makamai. Duk don a raya arewa.
Me yasa aka ɗauko Rediyo Najeriya aka kawo shi jihar Kaduna? Me yasa aka ɗauko bariki mafi girma ta sojojin ƙasar nan mafi ƙwarewa aka kawo shi Kaduna?
Da sojoji, na sojoji aka ajiye shi a harkokin dabarun yaƙi da komai da komai su.
Sannan aka ɗauko wurin da za a koyar da dabarun yaƙin ƙasa aka kawo shi jihar Kaduna aka saka a Jaji. Ai duk wannan saboda a lokacin jihar Kaduna ita ce cibiyar arewacin Najeriya.
Najeriya ƙwarai da gaske.
In kika ɗauko tun daga Maiduguri, ko yanzu a idan kika ɗauko daga Maiduguri kika ce za ki dangana da Kebbi, ai za ki ga har yanzu Kaduna kusa ita ce a tsakiya.
Ita ce a tsakiya, Kaduna garin gwamna.
Don haka yawwa, duk wani abu da kake tunani na tsaro tun a wancan lokacin suka tsara, yawwa, arewa suka tabbatar cewa an samar da shi a jihar Kaduna.
Ita ce alƙaryar arewa ai.
Aka taho a hankali a hankali, dama jihar Kano tun kafin samun 'yancin kai akwai kasuwanci. To amma tun da an samu 'yancin kai, me ake buƙata? Dama kana buƙatar gwamnati ne ta nemo ma kuɗi, ta nemo maka manyan 'yan kasuwa, ta buɗa maka ka shiga duniya. Ko?
Haka ne.
To wannan dalilin ya sa irin jajircewarsu har aka waye gari aka samu 'yan tafarki irin nasu. Aka ɗauki manya 'yan kishin yanki irin nasu suka zama suna daga cikin majalisa. Har wasu su daga baya suka zo suka zama ministoci. Ina magana irin su ɗan masanin Kano, marigayi, kin ga ya zauna a majalisa.
Allah ya jaddada rahama a gare su.
Bayan ya zauna a majalisa ya zo ya riƙe minista kafin aka zo aka yi juyin mulki aka karɓi gwamnatin ta karye, ya zama gwamnatin ta faɗi.
Daga hannunsu.
Dama duk gwamnatin ta faɗi dama ba ka waiwayawa ka ce me aka yi. To amma in kina jin labarin irin abubuwan da suka yi, to za ki ga cewa sun yi mulki ne a yanzu in aka cire sunayensu aka sa wani sunan Larabci, sai ka riƙa jin kamar sahabbai ne.
Sai a ɗora.
Saboda Hajiya, yanzu wane ne daga cikin manyan ƙasar nan za ka ba shi riƙon wata hukuma na wata ɗaya sai ka ce wai bayan ya kammala wannan adadin wata ɗayan da zai dawo gidansu sai dai nemi kuɗin mota ya dawo?
Zai wahala. Wai abun da kamar wuya gurguwa da auren nesa.
Eh, ai sai dai ko in ni aka gwada. Eh, eh.
Ko? Wakilin talakawa.
To, duk wannan abubuwan da aka haja, abin da suke kallo shine goban Najeriya, kuma in ce goban arewacin Najeriya. Ina magana in na ce arewacin Najeriya ba wai ni ina da ƙabilanci ba ne, amma muna magana da Hausa. Tunda da eh, tunda da son kai yafi.
Shi ma ɗin idan ka yi ai babu laifi, an ce so so ne amma ai son kai ya fi ƙwarai da gaske.
Tunda da Hausa muke magana, kin ga da al'umma arewacin Najeriya muke magana. Da haka dole yake ji wani lokaci ina matsayi da maganar tawa in ce suka yi wa arewacin Najeriya.
To bari mu duba tun da mun ji ɗan tarihi gwagwarmaya yanda aka faro aka samu wannan 'yancin kai kuma da irin zakakuran shugabanni da muka samu wanda suka ja ragamar mu har wato watakila aka fara kan waye kan mage ya waye aka taho haka.
Mm. Mm. Ya waye. Mm.
To bari mu duba mu gani yanzu kamar misali mu ce mu ɗauki fannin tattalin arziki.
Mm.
Daga lokacin da Najeriya a cikin waɗannan shekaru 65 da muke magana da kuma waɗannan shugabanni namu suka kwanta dama, ma iya cewa wato an samu wani ci gaba na a zo a gani da za a yi alfahari da shi ta fannin tattalin arziki a wannan To masha Allah, to bari mu ji malamin tarihi.
Mm. Sosai, sosai, sosai kuwa. Abin da ya sa na ce miki sosai kuwa, ai sai ki duba ko da a kasafin kuɗi. Duk da cewa akwai wanda zai ce min a'a, ai kuɗin ne darajar naira ce ta lalace.
Kuɗin ce ta lalace, to ai rayuwar tamu ce ma gaba ɗaya duk ta sukurkuce.
Duk da lalacewa darajar naira, duk da lalacewa darajar naira, ai tattalin arzikin na yanzu da ba ɗaya ba ne.
Na dama.
Da Hajiya a gari, yawwa, a gari za ka samu mai kuɗi ba su wuce mutum biyu ko uku ba.
Da ka ji akan ce jiya ba yau ba.
Waɗanda kowa su yake wa aiki, a gonakinsu ake aiki, gonakinsu ake rayuwa. An kaga babban wuri a ce maka gandun sarki ne.
Haka ne.
Ko? To yau fa ai akwai sarkin kuma akwai gamna, amma da sarki da gamna su suka fi kowa kuɗi. Za ki samu a garin akwai waɗanda sai su sayi gamnan, su sayi sarkin da abin da yake da shi.
Haka ne.
Arzikin ba ɗaya ba ne, ba ma za ka iya kwatantawa ba ka ce wai a ai lokacin Najeriya ta samu 'yancin kai a ga yadda abin yake, yanzu kuma ga yadda abin yake. Tattalin arzikin Najeriya in kika hada da na arewacin Najeriya, muka dawo na ce ko in ce ka dawo na arewacin Najeriya, za ki ga cewa abin ya ninka fiye da su 100. Bari in baki misali. Lokacin da Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ya gina ABU, akwai kuɗin, amma kuma kuɗin bai kai na yanzu yawa ba.
To kuma ai akwai gaskiya, akwai riƙon amana, Albarka.
Abin da aka rasa yanzu kenan. Abin da aka rasa yanzu kenan.
Haka ne.
Dama duk inda aka samu gaskiya, aka samu riƙon amana, to za ki samu albarka a wurin. Amma in kika samu rashin gaskiya, kika samu rashin amana, to za ki ga albarka sai ta yi fir, sai ta yi fiffike, ta tashi ta zama babu ita. To in kika dubi yau daga ko lokacin mulkin Umaru Musa, in ɗauko kaɗan, nawa yake kasafin kuɗi? Yanzu da dama 'yan Najeriya wasu ma da yawa ba su san tiriliyan nawa ake kasafin kuɗi ba.
Tiriliyan ɗin ka tambaye su ma.
Mu dubi jihar Kano kaɗai, mai gamna Abba ya faɗa, ai shi da bakinsa ya faɗa. Kenan an samu kuɗin, in ba a yi aikin ba an kasa su a tebur ne an raba. Da haka tattalin arzikin na da da yanzu akwai bambanci. Na yanzu gaskiya ya fi na da. Hulɗa da ake yi da za ki samu ƙila iya koko ake fitar da shi. To yanzu kuma fa ba iya koko ba ne, ba iya gyaɗa ba ce, ba iya masara ba ce.
Ko a da Kokon ai da akwai timba, ban san ya ake ce mata da Hausa ba.
A itace ne tumba, hajiya. Ice ne wanda ake
amma dai wanda ake amfani da shi ai suna ana fitar da shi shi ma a lokacin.
Eh, amma in kika duba adadin wanda ake fitarwa a lokacin, ai bai taka kara ya karya ba.
A dama.
In kika dubi kai ko irin motocin da ake hawa a da da yanzu ai ba ɗaya ba ne. Yanzu ko hula.
Ka hau balhodi, balhodi ake ce mata ko shorisho, motar katako.
A'a. Na taɓa hawa dai saboda tarihi, saboda tarihi, ba don saboda akwai buƙatar a hau ba.
Hangi
Misali kin ga akwai roka, motar katako ko akwai kuma bilhodi. Bilhodi ma a kwanan nan na je na hau, amma saboda aiki ne, ba wai saboda dalili ya sa yawa a ce sai ka hau din ba.
Adventure.
To gaskiya tattalin arzikin, hajiya, kamar na faɗa miki, yanzu da da ba ɗaya ba ne. Yau 'yan Najeriya nawa ne a ƙasashen duniya waɗanda suke juya tattalin arziki? Kwana-kwanan nan akwai ƙasar ta ɗauki ɗan Najeriya ta bashi mukami na wanda zai jagoranci wani kwamiti ko in ce wata hukuma tasu ta bunƙasa tattalin arziki. So da tattalin arzikinmu ba za ka haɗa ba.
Saboda ƙwarewarsa.
Zan ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu na nema da samun 'yancin kai a Najeriya.
To alhamdulillah, bari in ƙyale wakilin talakawa ya ɗan tsahirta.
Ki koma ɓangaren masu kuɗi.
A'a. In koma ɓangaren masu nazarin siyasa. Wataƙila kuma 'yan siyasa masu tasowa na gaba.
'Yan siyasa, 'yan siyasa, 'yan jarida.
Masu tasowa na gaba, tunda an taɓa riƙe mukamin ake cewa
A ya ce ya haƙura.
An yi gwamnati da at local level.
A ya ce ya haƙura eh.
To madalla, Baba na hukuma.
Na'am, Hajiya.
Barka da ƙarusowa.
Yawa, sannu, Hajiya.
Kana aiki na ga ka taho da gudu.
Alhamdulillah, gaskiya ne.
To alhamdulillah, madalla. Muna tattaunawa ne da Malam Awul dangane da batun nan na wato Najeriya da ake wato shirye-shirye na wasu ana murna na cewa za ta cika shekaru 65 da samun 'yancin gashin kanta daga Turawan mulkin mallaka.
Haka.
Malam Awal ya ɗan taɓo mana tarihin yadda aka yi aka samu aka wato haihu a ragaya, aka samu wannan da kuma manya-manyan shugabanni wanda suka jagoranci wato har Najeriya ta kai yadda take, wasu suka zo suka karɓa daga hannunsu, kuma alhamdulillah ko shakka babu sun yi namijin ƙoƙari wajen ganin cewa Najeriya ta zauna da kafafunta, kuma ana tunƙaho da ita, kuma har yanzu alhamdulillah dai ana ɗan damawa da ita a wasu fannonin da dama, sai dai kuma ɗan abin da ba za a rasa ba saboda su kurkucewa na hali na shugabanci, tunda ka san kamar ana cewa ci gaba ne na mai haƙon rijiya, yana daɗa shiga ƙasa, yana zurfi, yana cewa ai ya ci gaba, ya ci gaba. To.
To shine muke dan duba, kuma muka zo daidai kan gabar da ka shigo muna magana ne akan batun wani irin ci gaba, riba aka samu ko faɗuwa a fannin tattalin arziki, wanda ka datsi wannan kaji. To yanzu abin da nake so mu duba shine mu duba ta ɓangaren zamantakewa na al'ummar da suke cikin ita wannan ƙasa. Yaya za ka karanto mana wato halayya ta mutanen da suke cikin ita wannan ƙasa tamu mai tarin albarka, Najeriya, wanda da yawa da yawa ana son, kamar jihar Kano ce, ana son a ce an shigo ta, an kuma yi koyi ko kuma an ari wasu abubuwa daga gurinta? Tunda kamar misali idan muka ɗauki ɗan yi mana karatun baya ta ɓangaren tattalin arziki da muke magana, ai kaga wasu ƙasashe, manya-manyan ƙasashe, daga nan jihar mu ma ta Kano suka zo suka karɓi irin gyaɗa, suka je suka shuka, yanzu gashi nan mai suke yi wanda suke yi kuma su kawo mana, su dawo mana da shi mu sarrafa mu, kuma nan abubuwan namu sun ɗan ja baya. To ya za ka bayyana mana wato halayya ta zamantakewa ta al'ummar Najeriya, gabar da yamma, kudu da arewa, a wannan shekaru 65 da aka yi?
To Hajiya, wato muna taya Najeriya murna, taya 'yan Najeriya murna kasancewar mun shekara 65. To amma dai ni a fahimta ta gaskiya
Najeriya ma na ga kamar sa aka ce.
Ai ta girme ni nesa ba kusa ba. Najeriya ta girme ni, alaga ta wala. Ai ko ita ko Hajiya ina jin
za a samu sa'o'in ta dai wata.
Najeriya ta girme ki yawwa. To wato ni zan taya Najeriya murna ta shekara 65. Babu shakka shekaru 65 ba ƙaramin shekaru ba ne, manyan shekaru ne. To amma ni a fahimta ta, na ji Malam Awal yana ta bayanin nasarori da aka samu a tattalin arziki. Wato zamantakewar al'umma gaskiya a koma baya aka samu. Domin me? Domin in kika duba a da yadda al'umma take zaune da yadda ake da haɗin kai na Najeriya da yadda aka samu Najeriya a lokacin da aka ba da 'yancin kai, gaskiya da bambanci da yanzu. Domin ko ba komai, a lokacin da Turawan mulkin mallaka suka haɗe Najeriya da ake kira amalgamation da aka yi na haɗewar Najeriya 1914 da ya Najeriya yanzu, da shugabanninmu na wancan lokacin za su dawo, su Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, su Tafawa Balewa, da sai sun yi kuka sun zubar da idonsu saboda yanayin da Najeriya ta samu kanta a ciki yanzu. A yanzu abin nan da ake yi na cewa zaman 'yan marina ake, kowa da inda ya sa gabansa. Domin in kika duba a harkar kabilanci da bambancin addini da bambancin siyasa ya kawo farraƙu akan tsakanin 'yan Najeriya. Wannan matsala ba ƙaramin matsala ba ce.
To haka ne, to ban datse ka ba. Za mu ɗora, ba ƙaramin matsala ba ce. Za mu je hutu ne na rabin lokaci. Na ga darakta yana cewa akwai wani saƙo da za mu ɗauka, muna dawowa sai mu insha Allah.
sai mu ɗora. To shi
Mai talla shi ke da riba, wannan haka yake.
Ina 'yan kasuwa manya da ƙanana, ga dama ta samu.
Ku aika saƙonku nisan duniya, a ganku, a ji ku, a zuwa sai kayanku.
Duka a farashi daidai da aljihunku.
A Muhasa TV da rediyo an sauƙaƙa harkokin talla fiye da duk yadda kuke tunani.
Kai dai taho.
Garzayo.
Hanzarto ka ci albarkacin garaɓasar da aka samar ta saka talla.
A tashoshin Muhasa TV da rediyo. Muna nan a Muhasa House.
Gida mai lamba 19 kan titin Guda Abdullahi Farm Center, Kano.
Ko kuma ku kira waɗannan lambobin 09041933734.
Ko kuma 08095222500. Ku dai ku riƙe taken mai talla shi ke da riba.
To madalla, sannunku da ƙoƙari. Muhasa Rediyo tana nan akan wato mita 92.3 zangon FM a rediyo, talabijin kuma muna nan a kan na'urar Star Times ko manhajar Star Times a gurbi na 170, sai shafukan na sada zumunta kamar yadda muke aka samu muhasatvr.ng. Haka insha Allah muke kasancewa Kuma wato muna fatan ana amfana da irin abubuwan da muke gabatarwa a wannan gida mai tarin albarka, saboda shirye-shiryenmu ba su tsaya a guri ɗaya ba. Mun taɓa addini, muna taɓa harkar da suka shafi rayuwar mata da ƙananan yara, harkar matasa, harkar lafiya, harkar ilimi, harkokin kowane ɓangare ka ji wato da akwai gudunmawar da wannan gidan rediyo mai tarin albarka yake bayarwa. To alhamdulillah, za mu ɗora a cikin shirin namu na Ina Muka Dosa, inda muke tattaunawa akan wato shirye-shiryen wato bikin cikan Najeriya shekaru 65 da samun 'yancin kai da mulkin gashin kanta. Mun taɓa wato fannoni daban-daban, irin gwagwarmaya da aka yi, har mun zo gurin da muke cewa riba ake aunawa ko faɗuwa. Kuma mun yi ɓangaren tattalin arziki, muna kan harka ta zamantakewa, inda kake dan bamu bayani yanzu, sai ka dora daga
Wato kamar da nake faɗa, Hajiya, ya Najeriya da muka santa a lokacin da 'yan gwagwarmaya irin su Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, irin su Tafawa Balewa, su Aminu Kano, su Akintola, su Dr. Nnamdi Azikiwe suka yi ƙoƙari, suka yi yaƙi, aka nemi 'yancin kan Najeriya, har aka tabbatar da 'yancin Najeriya 1960. To a yanzu wallahi da za su dawo, kamar yadda faɗa, su ga yadda Najeriya take a yanzu, sai sun zub da hawaye. Ba don komai ba, saboda kawuna yanzu ya rarrabu, ƙabilanci ya shigo cikin 'yan Najeriya a yanzu, rashin zama lafiya ya shigo cikin 'yan Najeriya a yanzu, rashin yadda da juna, rashin amincewa da juna. Yanzu a da, Hajiya, za ki ɗau mota daga Kano ki tafi Lagos, ko ki tafi Calabar, ko ki tafi Cross River, ki tafi Fatakwal, ba kya tsoron wani abu zai same ki, ko na kabilanci ko na nuna bambanci da sauransu. Yanzu ki duba abubuwan da suka faru kwanan baya a Lagos na harkar mutanenmu da suke zaune a kasuwanni, inda aka raba su da kasuwanninsu, aka rushe musu shaguna. Yanzu irin waɗannan abubuwa a da za su yiwu? Ba zai yiwu ba. Amma a yanzu 'yan Najeriya sun koyi wani hali na daban, ba yadda shugabanninmu ko iyayenmu da suka tabbatar da samun 'yancin kan Najeriya suka ɗora mu a kai ba. Wato a yanzu kin ga lokacin da aka yaƙin basassan Najeriya, in ba dan a lokacin nan an samu haɗin kai da fahimta tsakanin shugabanninmu da iyayenmu a lokacin nan ba, daga ɓangaren soja, daga ɓangaren farar hula ba, to da lamarin da ya zame wa Najeriya ɗan zani mai wuyan ɗaurawa. Domin in kika duba a yanzu, Allah kiyaye, duk abin da ya faru a Najeriya a yanzu zai wahala a yanzu a iya shawo kansa a lokaci guda, kamar makamancin abin da ya faru a yaƙin basasan Najeriya. A lokacin nan kai a haɗe yake, Inyamurai ne suka balle, amma abin da ya faru sai sauran ƙabilun Najeriya suka haɗu, suka ɗinki, suka zama ɗaya, kuma aka yaƙi harkar, aka tabbatar ba a samu nasara ba, har aka Najeriya ta dunkule guri guda. Amma a yanzu yadda rarrabu kai suka zo, Bahaushe Bahaushe ya sani, Bayarabe Bayarabe ya sani, Inyamuri Inyamuri ya sani, waɗanda suke aƙida ta maganar tsakiyar Najeriya, wato Middle Belt, su ma suna ganin cewar ba 'yan arewa ba ne. Duk wannan aƙidodin, Hajiya, shi yake kawo Najeriya cikas na matsalolin rayuwa. Sannan bayan wannan, abin da zan iya cewa Najeriya ta samu nasara, idan kika ɗau gaba ɗayanta, babban nasarar da Najeriya ta samu shine ba a sake samun wani yaƙin basasa a Najeriya ba. An samu haɗin kai duk da matsalolin da ake fuskanta, an zauna tare, an kawo har yanzu, duk da irin wato ƙalubalen da ake fuskanta a ɓangaren yankin Inyamurai a yanzu haka, masu ikirarin neman ya ɓallewa a ƙasarsu ta Biafra, duk da cewa ana ta samun nasara a kansu. Ko kwanan baya ma shi ɗaya daga cikin jagororinsu a ƙasar Finland aka yanke masa hukunci na shekaru 17 a gidan yari. Kuma yanzu gashi ji babban jagoransu a nan yanzu yana fuskantar tuhume-tuhume da ciki har da cin amana ƙasa, Nnamdi Kanu. To in kika ɗauke waɗannan abubuwan, wato matsalolin da Najeriya, nasarar da Najeriya ta samu ɗin, na farko abin da ya shafi Allah ya tabbatar da mu a dunkule a matsayin ƙasa ɗaya. Tunda aka yaƙin basasa Najeriya, ba a samu sakin wani yaƙi ba, sai da 'yan rigingimu da rashin fahimta a tsakaninmu, ana yi a warware, a ci gaba da ɗorawa. Sannan na biyu shine mulkin demokuraɗiyya. Ko ba komai, Najeriya ta samu nasara, mulkin demokuraɗiyya ya ɗore. An samu shekaru da dama ba a sami juyin mulki ba. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce ita ma. Amma nasarar da aka samu a yanzu, Hajiya, ya yi kama da abin da kika faɗa cewar ci gaba na mai haƙar rijiya. Domin in kika duba misali har farkan tattalin arziki, na da cewa Najeriya ta samu gine-gine, an samu ma'aikatu, an samu motoci sun karu.
Abin da ake cewa GDP na Najeriya, wato arzikin Najeriya, kuɗaɗensu a ƙasashen waje ya ƙaru.
An sami yawan tituna ko malam wakilin talakawa, ya ƙaru, haka ne.
Amma kuma yaya za a kwatanta talaucin da mutane suke ciki yanzu da yunwar da talaka suke ciki a yanzu?
Shi ne halin ƙunci da halin ha'ula'i.
Jagoran talakawa Malam Muhammad Awal, watakila yawa har da kwai da yar kaza misali da nashi nashi nashi.
Ba za a iya cin abinci ko da ke shi ai yana cin abinci sau uku a rana, ya ci safe, ya ci rana, ya ci dare, yawwa, da na nash na nash nash.
Amma a yanzu yanayin da talakawa suke ci yanzu, in kika duba ko a fannin noma, ni na taso kamar yadda na faɗa, gidanmu dagacin garinmu shine dagaci.
Gaskiya.
A gidanmu ake dala gyaɗa, a gidanmu ake dala gyaɗa nan da ake yin tajiya. Idan kika zo, gyaɗa ce ake kawo ta gabas da yamma, kudu da arewa, ake tattara ta a gidanmu, ake auna ta a sikeli, a ɗebo ta a kawo ta Kano.
Arewa. Haka ne.
Yanzu dalar gyaɗa a Kano tana ina? Dalar gyaɗa a Kano tana ina?
Ta zama tarihi.
Auduga da ake nomawa yanzu misali a Najeriya, yadda ake fidda auduga a arewacin Najeriya, Funtuwa da Malumfashi da sauransu, ina auduga?
Funtuwa da suka yi fice suka. Yanzu irin auduga sai dai a kawo shi ma daga ƙasar Indiya, a kawo nan a zo a shuka.
Babu. A da za ka ɗau naira ta Najeriya ka je Ingila ko Amerika kashe naira, ka kashe naira, takardar naira.
Amma yanzu.
Amma yanzu ina? To waɗannan abubuwan, wato in kana lissafa su, na yadda a wasu ɓangarorin an samu ci gaba. Kamar da gaya miki, an sami gine-gine, gine-gine ya yawaita, an ƙayata Abuja, mun samu nasara, an taso daga Lagos an dawo Abuja. Amma dai in aka ce tattalin arziki, harkar siyasa, yanzu a siyasance ma a a siyasance na maganar siyasa.
Yauwa, daman tambayar da zan maka ta gaba kenan, ta gaba da zan ce da ke nace in ce to bari in ce to ta fannin, tunda mun taɓo 'yan fannoni daban-daban da dama, na ce to bari mu ɗan duba ta mana.
Eh, haka ne.
An ce waiwaye adon tafiya, tunda ai damanin da can ai an yi siyasa, an yi NEPU, an yi Sawaba, an yi NCNC, an yi su wane ne duka.
Eh, haka ne. To, eh, haka ne. Haka ne, haka ne.
Yaya za ka kwatanta wato ci gaban da aka samu a harkar siyasa a Najeriya a shekaru 65 na can shugabanninmu na baya da na yanzu?
To an samu ci gaba.
Wakilin talakawa na ga yana ta motsi, bari
Eh, bari zan dan ba an samu ci gaba, an yi jihohinmu yanzu, jihohinmu na Najeriya 36.
za mu ji kuma ga masu sauraron mu yanzu.
Muna da gwamnoni 36.
Malam Auwal ya faɗe su.
Muna da gwamnoni 36, muna da 'yan majalisu da ƙananan hukumomi da ciyamomi suna da yawa birjik. Amma yawan ne taron tsintsiya ne ba shara. Ni a fahimta ta kenan.
Haka ne.
Domin abin da yasa in kika duba lokacin da muna da jihohi 'yan kaɗan ajiya, muna da jihohi 'yan kaɗan, jihohi muna da su 'yan kaɗan, ba su da yawa. Abin da ake na riƙon amana, abin da ake na riƙon amana na tattalin arziki, ɗan abin da ke da shi a tattala hajiya, ɗan kuɗin da ake samu ba shi da yawa, amma za a je a yi wa mutane aiki, iya aiki. Amma a yanzu ki duba yadda ake raba arzikin Najeriya, yadda aka janye tallafin man fetur, ake raba wannan kuɗaɗe ga gwamnoni jihohi 36. Amma me aka yi a ƙasa ake gani hajiya? Abin da aka yi dan a yi ɗin an yi shi. Shugaban ƙasa ya sha fitowa yana cewa ya ba su kuɗaɗe, ku je ku kula da talakawa, ku taimaki talakawa. Amma halin da ake ciki, in kika duba shekara 30 baya, 25 ko 40 baya, yadda ake amfani da arzikin da Allah ya ba Najeriya daidai misali a yanzu, gaskiya abin da babban matsalar mu shine rashin amana ɓangaren shugabanni.
Gaskiya.
Rashin amana, wannan abin ya jawo mana matsala, almubazaranci da cin hanci da rashawa ya ƙaru a Najeriya. Kuma wannan abin ya ƙaru ne saboda magana ce ta demokaradiyya, muka ba mu amfani da demokaradiyya yadda ya kamata ba, muke misusing ɗinta, ba mu amfani da kamar yadda ya kamata, ya zo ya haifar mana da cin hanci da rashawa a dukkanin matakan nan hajiya. Wannan ita ce matsalar, shi ja mana wannan musibar da muke ciki, ake ta fama da tsi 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 ga rashin tsaron nan. Me ya jawo rashin tsaro? Shi ma rashin amana ne.
Gaskiya.
Rashin matsalar ta cin hanci da rashawa ta taimaka wajen assala wannan matsala ta tsaro hajiya.
Gaskiya. To wakilin talakawa, an ce waiwaye adon tafiya. Mun waiwaya mun hango abin da ko da yake an ce duk wanda ya tuna bara bai ji daɗin bana ba.
A wani lokaci ana tunawa ko da an ji daɗin bana.
An ce dai haka dai haka dai masu karin magana take, kuma zaka ga karin maganar Hausawa ko kuma zancen su ai azancin magana ce, sai kaga kuma idan ka duba ta kuma sai kaga ta tafi daidai da abun da ake tattaunawa akai.
Nakan yi musu gyara a wani lokaci.
To an ce waiwaye adon tafiya. Yanzu ma iya waiwaya mu gani mu ce, ko da yake tun farko ma daman ai ka ce kai a gurinka an samu nasara. Kuma ka ɗan faɗi hujjojinka, ka faɗi dalilanka da aka yi aka duba. To idan muka ɗauki misali mu ce wannan harkar tsaro, inda da ka ba da misalai masu daɗi masu yawa na yadda marigayi Sardaunan Sokoto ya kafa ma rundunar tsaro ta Najeriya gabaki ɗayanta kacokan mai ƙarfin iko Da kayayyakin yin harkar tsaron gabaki ɗayansu da ma'aikatu da suwaye da suwaye a jihar Kaduna. Yanzu ma ce waɗannan ma'aikatu da suke abin alfahari a wancan lokaci har yanzu ma ce, ko kuma dai bari in maka juya tambayar in ce ina aka dosa?
Abin da ya faru shine jin daɗi ne yawa 'yan Najeriya yawa.
Masha Allah, shine suka ce Allah ga maka shemu.
Ina ganin kamar in ban manta ba, Yakubu Gowon ya taɓa cewa Najeriya ba rashin kuɗi ke damunta ba. Kashe kuɗin, yadda za a kashe kuɗin Shine matsalar.
shine matsala.
Tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Lamido, lokacin yana gwamna, ana ta ihu a ce babu kuɗi, babu kuɗi, ya ce akwai kuɗi tsindam a Jigawa. Najeriya, hajiya, abin da ya faru da mu shine daɗi ne da muka ji daɗi sai muka manta da cewa ci gaba yana zuwa da matsaloli. Ai kana murna yaro, babban ƙalubalen ɗa namiji yake fara samu a da in ya fara wayo shine a masa kaciya. Ana murna a ya girma, ya girma, shi ma ya fara girma, yana wasa, yana dariya, yana shiga cikin jama'a. Wata ran kawai sai da sassafe a mai tara-tara, a mai kaciya. Me aka yi? Ai sai daidaita shi ake yi ko? Mutum kana zaune, da gashin kai kawai ake askewa ko? In ba aske gashin kai mutum sai ya haukace. Har wata ranka ga gemu ya fito. In kai sati ɗaya, sati biyu baka je ka gyara ba, sai ga ka zama wani abu daban. To wannan saisayen da 'yan gyare-gyaren da cire gyauro ko a gona in aka shuka, ai ana zuwa a cire marasa amfani. To ko a rayuwar ɗan adam akwai wannan. Ba sai na fito balo-balo, ai akwai mutane waɗanda su ma sai an riƙa ciccire su a cikin, ba haka ba ya Sai zo su gurɓata sauran mutane.
Psychologist. Haka ne.
To abin da yake faruwa shine yadda muka zauna lokacin da aka samu mai, da ai a tsaye muke a arewa, a tsaye ake ana noma da yake cewa da rage a sauransu, ai da ana yi. Da aka samu mai aka fara rabon kuɗi a Abuja, kowace jiha ƙarshen wata gwamna sayar da hannunsa abin da zai samu na IGR, wato kuɗin da zai tattara na cikin gida da kuɗin da zai samu daga waɗansu ƙasashe na tallafi akan ɗumamar yanayi da sauran, sai a zo sai a raba. Idan aka turo kuɗi daga Abuja sai ya raba a matsayin albashi, kuɗin aiki da sauransu. Sai idan shugaban ƙasa yana so zai yi kamfen, sai a ce to ga wannan kuɗin na kamfen kaza ne, sai a ɗauka a ɗan taɓa wa mutane aiki. Haja, wannan ba rashin ci gaba ya kawo shi ba, wannan kuma rashin kishi ne da rashin sanin ya kamata da kuma rashin tsoron Allah. Amma magana cewa wai ka ce wai da an fi yanzu ci gaba, bai yiwa, yanzu an fi da ci gaba. Kuma ko a siyasance wayewar da ake da ita yanzu ba irin ta da ce. Da mutum ɗaya ne fa, hajiya, baki sani ba, fahimtarsa shi kadai zai juya mutane. Amma yanzu fa akwai mutane iri iri iri, kowa da fahimtarsa, zai fito yawa fahimta fuska.
kuma To alhamdulillah, masu kallo da sauraro, gashi nan ma kafin in kira lambar waya ha an fara bugowa, bari mu fara amsa waya kan mu bata lokaci. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da yamma.
Barka ka dai, mutanen Kantama lafiya?
Haka yake, da fatan kun yi ni lafiya.
Masha Allah.
Wajen na ji abin da ake tattauna a kai, Anti Gamba, tun da kuka soma wallahi. To mu dai yanzu ba abin da za mu ce, tun da lokacin mu dai ba a haife mu ba wannan gwagwarmaya da aka yi ta. To mu ne wa wayanda suka yi wannan gwagwarmaya fatan alkhairi, kuma Allah ya gyara bayan su da suka bari. Yanzu idan kika duba, ai yanzu mun samu ci gaba, ko maganan nan da nake da ke in faɗi yancin abin da yake damuna in fito in faɗe shi, duk ci gaba ne. Yanzu da ba mu sami yancin nan ba, ina za mu samu damar yin maganan ma? Da yanzu muna nan kamar raƙumi da akala, ana jan mu kamar bayi. To gaskiya ba abin da za mu ce da su sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi. A cikin ba abin da zan ce kenan, ki tashi lafiya da ke da makarraban ki, na gode.
To madalla, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi da wannan gudunmawa da kika bayar. Gaskiya ta ba da kyakkyawan misali na ci gaba. Gashi tana wani gari can, kuma mu muna nan wani gari, amma muna hira muna jin abin da ake faɗa. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ina muka dosa Najeriya a shekaru 65?
To ai inda muka dosa, Malama Gambo. To Allah ya sani mu da hidi alheri kawai ne za mu ce.
To amina ya.
Kuma gaskiya kamar yana Malam Hukum yake faɗa. Za su ga gaskiya mu dai yanzu an samu ci gaba hakika sosai 100%. To amma shi ta talaka gaskiya tsakani ga Allah, gaskiya mu dai ci gaban mai haɗari ke gaskiya muka samu, Malama Gambo. Saboda za ki ga.
Abubuwan har yanzu ga yana ana tuna da su kuma ana shi musu albarka. Amma wallahi tallahi Malama Gamba, ina tabbatar miki, na rantse da girman Allah, a yanzu akwai shugaban da in kika tuna shi wallahi tallahi ba za ki in dai ba ki ba mai ba. In dai kai ba ki tsine mai ba, to yasin ba za ki ba mai ba.
Haka ne.
Saboda kwata-kwata za ki ga ba yabo ba fallasa. Ga kuɗin ana samu bila adadin, amma kuma tana kuma kullum a cikin masifa yake, yana tsigar tafsa, kuma kullum yana ci yana kuma kwana da yunwa.
Allah ka mana mafita.
Ya yawwa, ya kamata dai shugabannin mu gaskiya su dinga jin tsoron Allah. Za ki ga kuɗin nan suna ɗauka bila adadin, amma duk sai ki ga yankin ƙauyukan nan namu wallahi tallahi a cikin halin haƙula ya mace, ba titi, ba hanya, ba asibiti, ba ruwa, ba wuta a Najeriya.
To Allah ya gyara mana zukatan mu mabiya.
Suna na Sabiu na cikin mutalafiya.
Ai mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi, da fatan kuma za mu gyara mu ma namu halayen da zukatan namu, domin gaskiyar magana mu muke la'antar shugabannin. Kaji ana kiran sunan shugaba ana tsine mishi ana zagin sa, ai ba magana. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa muke magana.
Masha Allah, a jaji da abokan yanki, barkan ku da haka, fata an yi lafiya.
Alhamdulillah.
Kai tsaye kuna tare da Abu Zawa Loba bai mai waƙa da ke da ta sabon Nura Hassan Basiru daga Toka ɗan.
To muna sauraron ka.
To masha Allah, gaskiya ne na ji tambayi da kuka, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, ya ɗaukaka mana muhafa.
Amina ya rabbi.
Gaskiya ne dai kamar da ta kanta mata ce lokacin da aka wani gowar mai ba a haife su ba, kin ga mu ba mu ce komai ba tun da mu ɗan kwanan nan ne. Amma dai abin da dai za mu ce dai muna godiya ga Allah da muka yayi gari muka gama a cikin musulunci ko muka gama a cikin ɗancin kai da Najeriya ta samu.
Kunne ai ya girmi kaka kuma. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kuma kamar yadda shi Tabi Ibina da ya sauka yanzu yake magana cewa shugabanni ba sa na addu'a, ya kamata mu kamance su mu ringa yi. An yi kafin wayannan ayyukan da suka ke su a baya kuma sun zama tarihi. To za mu zama sai muna musu addu'a ko da yaushe, Allah ya shirye su da mu baki ɗaya. Allah ya ɗaukaka mana mu haka tabi inda ba mu taɓa zata ba an ci gaba ku tashi lafiya daga Liverpool.
Amin ya rabbi. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi da irin wannan gudunmawa da ake bamu da ake ma sauraron mu ake jin abin da muke faɗa. A gaskiyar magana muhasa alhamdulillah ala kulli hali muna alfahari da ku. Salamu alaikum.
Alaikum salam rahmatullah. Barkan ku da yammaci.
Barka ka dai.
Jinjinan ban girma da fatan alkhairi a gare ku, da fatan kuna cikin koshin lafiya.
Mu ma muna miki fatan alkhairi insha Allahu khairan da iyali baki ɗaya.
Rana babu a sauka lafiya.
Ke kuma sarauniya lalle marhaban.
Na'am, wannan da gaske ne. To ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Allah ya mana jagora, sai dai mu ce masha Allah da Allah ya nuna mana wannan lokaci. Da za mu cika yanci ko? Da cikan mu yanci da menene zan ce duka?
Muka sami 'yanci.
To, sai dai ƙasar tamu dai kam sai dai mu yi ma shugabannin wanda suka shuɗe addu'a. Allah ya saka musu da gidan aljanna, ƙoƙari da suka yi da suka gina ƙasar nan. Sai dai wa'annan shugabanni kuma da suka zo da suka rinka rushe katangar da suka shugabannin namu suka yi. Suke ta zazzage katangan a hankali suna ta kwakule shi. Suna ƙoƙarin sai sun kai ta ƙasa.
Saboda haka mafita shine addu'a.
To dan Allah ina na'am.
Ta ne mafita sai mu yi addu'a.
Shi ne ai a shi ne zan ce dan Allah dan annabi dan uwa mu dage mu yawaita istighfari da halal salatin ma'aiki annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa'annan shugabanni Allah ya riko da hannayensu.
Amin
ya taɓa mana zukatansu, ya tusa musu jin ƙai da tausayin mabiyansu talakawa a zukatansu, su cire son zuciya da son mulki da son duniya sun ce ko.
To amin ya rabbi.
Dan Allah dan annabi mu je wannan kuɗaɗe namu da ake tattare su ake ƙara ma dala daraja mu ake karya nerorin shugabanni, dan girma Allah duniya na rufassara ce. Ku taimaka ku faɗo da darajar naira mu dan Allah dan annabi.
To amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Duk ƙasashen da ake zuwa ake cewa sun ci gaba, wallahi ba ƙasar da ba sa karɓar su da lafiya suna.
Mun ji addu'o'inki.
Amma namu 5, 10, 20 ɗin masu ake a ƙasar. Saboda son zuciya da son duniya, duniya da kuma duk ka tara shi a nan za ka bar shi. Bayan adda ba za ka je da shi makwancinka ba. Allah Ubangiji ya taya mu riko, Allah ya mana jagora, Allah ya ƙara ɗaukaka ƙasa ta Najeriya, Allah ya ƙara ɗaukaka jihar Kano, ya albarkaci shugabanninmu ko da kuke ba mu daman nan, Allah ya ƙara ma zuri'a ku albarka, ya ƙara ɗaukaka wannan jami'a tamu da kuke ba mu dama, wanda ya asasa wannan gida mai tarin albarka, Allah ya ƙara
Ɗaukaka zuri'arsa, ya ƙara ma dukiyarsa albarka.
To amin ya
Kuma Ubangiji Allah ya burbuɗa mu dukkan mai zuzun da ma a jannatar Firdausi. Allah ya ganar da mu duka.
Amin ya rabbi, mun gode ƙwarai da gaske. Madalla yau, madalla. To wannan kalmar taki suburbuɗan nan, wasu suna cewa ita ce ta lalata mana tarbiyya, kuma kina ta suburbuɗo mana ita a cikin filin mu na Ina Muka Dosa. Allah ya saka da alkhairi. Bari mu ɗauki waya ta gaba, kamar ita ce ma ta ƙarshe. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hajiya, barkan ku da yamma, da fatan ku na lafiya.
Insha Allahu khairan.
Malam Basi mai kanti daga garin Kunya.
To Malam Basi, muna sauraron ka.
Abin da aka tattauna kuma Allah ya saka da alkhairi.
Amina ya rabbi.
Kuma ni abin da zan so ba hajiya, da wannan biki da za a yi su yanzu kamar mahukuntan namu ne yanzu da suka zo. Da zai sa ɗan gidan yi musu wata estimina da za a dinga nuna musu abin da magabatan namu wancan suka yi. Saboda ko ya su ɗau darasi tun daga yanin dai su sun yi can sun yi abun arziki ana taimaka musu. Kuma amma ga shi a nan gurin wallahi ko hanyar ma ba su kama ba. Kowa kansa kawai ya sani.
Da rarrafe.
To Allah ya sa Allah ya jiyo da hankalin
An ce da rarrafe yaro kan tashi, insha Allah. To madalla, muna godiya Malam Basi.
Za ku tashi lafiya. Malam Basi ne kan tire garin kuma.
To an gaishe da Kunyamatics, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa da ake bayar kusan ko da yaushe inda za mu gabatar da wannan shiri, wato waɗannan mutane namu abokan mu'amala masu kallo da sauraro suna ba da gudunmawa gwargwadon iko, kuma muna amfana da irin abubuwan da ake bayarwa. A gurguje, waya ta ƙarshe da za mu ɗauka a kan 09122230000. Ta kuma yana ɗan rawa da kira, kuma gashi kamar an nuna mana ma lokaci yayi. To jama'a masu kallo da sauraro, kun ga yadda tattaunawa ta mu ta kasance a wannan yammaci a wannan fili na Ina Muka Dosa, inda muka ɗan duba a wato kaɗan daga cikin irin nasarori da aka samu, gwagwarmaya, riba da kuma faɗuwa a wannan shekaru 65 da aka yi na mulkin wato Najeriya ta samu 'yancin kanta. Insha Allahu, in Allah ya kai mu ranar Laraba, za mu tsaya mai mata duba na tsanaki kuma mu saurari jawabin shugaban ƙasa, kuma insha Allahu akan wannan jawabi nasa da yi shi ma za mu tsaya mai taza da tsifa mu ga irin abubuwan da ya kunsa a cikin jawaban nasa. A madadin mamallakin waɗannan tashoshi masu tarin albarka, wato Malam Muhammad Baban Daidai da ita jagorar gidan Hajiya Aisha Sule, au zan ce yar bare bare yar Baburawa, an ja mun kunne nan Halima Ramatu Garba Ɗanlami ta ce kada in kuma faɗa, to amma kuma ai duka dai together da Hajiya Halima Jimro da kuma wato 'yan uwa abokan aiki da muka gabatar da shirin a nan, sai wanda suka ba mu umarni daga ɓangaren rediyo da talabijin, da wato dukkanin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku, da kuma babban bakonmu da ya sami wato jinkiri akan hanya bai ƙaruso ba, daga baya ƙaruso muka ƙarasa wannan shiri, yana jin mu yana kallon mu. To muna miƙa godiya ƙwarai da gaske a madadin kowa da kowa. Ni Gambo Ahmad Mustapha nake cewa mu huta lafiya.